Bismillahir Rahmanir Rahim. Mutunci na kashi na biyu. Kallon Dije ce idanun ta cike fal da hawaye ta ce, "Mutunci kuma na nawa Dije? Taimakon da kika mana a baya na gode. Ki tashi a nan kada a faɗa mama an ganki da ni." Tashi Dije ce tana kuka domin Amal tana bata tausayi. Ganin ba za ta iya tafiya ba, ta bar ta bai sa ta ciro ɗan kwalin kanta. Tunda tana da hijabi, matsowa wurin Amal ta yi sannan ta ɗora mata a ɗan kwalin. Ta ciro ₦50 ta ajiye mata akan cinyarta. Ba za ta iya magana ba saboda kuka, haka ya saka ta juya tana kuka ta bar wurin. Amal ɗaukar 50 ɗin ta riƙe a hannunta sannan ta yi sallama ta shiga gida. Ta san gaskiya Dije ta faɗa mata, zamanta a waje zai iya zubar mata da mutunci. Sai dai ina mutuncin ma? Allah ya isa, ba zan taɓa yafe maka ba, shine abin da ta furta a fili. Ni ke cewa Allah ya isa Amal? Amal ta ce, a'a ba da ke nake ba. Gaba ɗaya matar baban nata ta fice mata a rai. Ta sanadiyar ta ne aka yi mata fyaɗe. Wallahi ta tsane ta, kawai ba ta da wurin zuwa ne saka ta zauna. Kuma domin ta kare mutuncinta. Zama dai ta fara soya awarar sai da ta gama kafin ta je ta shirya ta saka wani hijabinta wanda da gani ka san hijabin ya gaji. Tana gama ta ɗauki robar awarar ta ɗora a kanta. Kada ki da gidan nan da ko guda ɗaya na 1000 ne. Fita kawai ta nufi hanyar kasuwa. A bakin kasuwa suke zama suna suyar da abin da suka zo da shi. Gana abokan sana'a ta sun fito yasa ta saki fuska tana murmushi ta ce, Kande, Fati, duk kun fito? Ba yabo ba fallasa suka ce, eh. Kowace ta ɗauke kanta, inda sabo ta saba da haka. Su kuma haushi suke ji dan ta fi su kyawu. Wasu na siyan abinta saboda kyawunta. Wannan ya zo wurin ya yi fakin da wata dan ƙarerriyar mota baka, buɗewa ya fito. Babban mutum ne, ga tumbi ga tsayi gashi kuma baki kirin da shi. Sai da ganin shi kasan yana harka da daloli. Wurin da Amal take zaune ya je ya ciro wasu rafan 1000 ya miƙa mata tare da cewa, ina son aura malama Amal. Kawar da kanta ta gefe ta haɗe fuska kamar ba ta taɓa yin dariya ba a duniya. Ya ce, malama Amal magana fa nake miki. Shiru ta mishi, da akwai hali da ta yi wa wannan mutumin rashin mutunci don wallahi ya takura rayuwarta. Matsowa ya wurinta da sauri ta matsa. Kande ce ta washe haƙura ta ce, san dai Alhaji an fito? Kallon Kande ya ce, sannu Kande, ga alalan yayi kyawu. Ka na 1000 a mota, ina jiran ki. Koma ya cikin mota, nan kan ta ɗauko roba ta zuba alale cikin rawar jiki ta kai mishi. Buɗe mata motar ya ta shiga, sai da ta yi kusan rabin awa a motar kafin ta fito. Tana gyara hijabi. Hannunta riƙe da wasu sabbin 1000 ɗaya tana washe haƙura tana wani fiffilla su da kuma ɗaga kai. Tana zuwa ta rabar wa yara alalanta, ta ba Fati 5,000 ciki sannan ta kulle sauran a bakin zan da ta ce, Fati ni kam na tafi gida. Fati ta ce, ke kam kwana ƙawata kin kyau yau kin yi sa'a wallahi kullum da sa'a kike fita. Cikin iyaye ta ce, sai kin ƙara su. Tafiya ce Amal na ganin ta tafi sa ta matso wurin Fati ta ce, Fati ni kam ina so mu yi magana idan ranki ba zai ɓaci ba. Fati ta ce, ina jinki. Amal ta ce, kada ki biyo Kande da irin wannan rayuwa wallahi halaka kanki zaki. Ina faɗa miki haka ne saboda na gane ke baki nisa ba kuma ina son ki da shi sanya na faɗa miki. Ki ji tsoron Allah a duk inda kike. Fati ta Salati ta ce, yanzu kan dai din ce yar iska? Ai wallahi gobe sai na faɗa mata. Ganin ba za ta fahimci zancen ba yasa ta yi shiru da bakinta. Sai da kusan magriba kafin ta sai da aurar gida ta tafi ta mama. Mama na ganin an kawo kuɗin ci yasa ta washe haƙura ta ce, yauwa da kina haka ai da mun shirya. Je ki wanka ki zo mu sha hira. Wanka ta je ta lokacin ta fito baba ya dawo ta ce, sannu baba. Ya ce, yauwa mama na ya gida? Lafiya ƙalau shine abin da ta ce kafin ta shige ɗaki ta kwanta. Nan ta fara abin da kullum sai ta yi shi wato kuka. Sai da ta mai isata kafin bacci ya sace ta cikin baccin ta riƙa mugayen mafarkai a firgice tashi ta tofa uzu billahi minash shaitanir rajim. So uku a gefen ta nagu daga nan ta canza yanayin kwanciya kafin bacci ya ɗauke ta. Yanzu kam ta yi bacci mai kyau wanda har tana kyawawan mafarkai. Wannan kenan. Aban ku ya kira ya ce yau zai shigo. Nur ce ta tsalle ta ce, ye Abba zai dawo. Hararata amma ta ce, dama ta kika fi kauri ai, in dai Abba ne kina gaba amma ban da Ammi. Hannu ta sa a kunne ta ce, a gafarce ni Ammi. Taɓe baki amma ta sanan ta wuce zuwa sama. Kwance yake akan lallausar katifar take shimfiɗe akan makekin gadon shi na alfarma. Jikin shi laɓe da farin blanket ya rufe har kanshi yana bacci cikin kwanciyar hankali da kuma hutawa. Murginawa ya sannan ya janyo filin rungume ya mutse fuskarsa ya kamar baccin yana so ya ishe shi ne. Bai buɗe ido ba amma kuma ya ci da kanshi a cikin blanket ɗin. Nur ce ta shigo ɗakin da gudu ta faɗa kan gadon rungume shi tana dariya. Dan ture ta ya ce, matsa da Allah me ya faru? Kin matsa ta ta ƙara riƙe shi ta ce, Abba zai dawo yau. Kyalle ta bai ce komai ba duk da ya ji daɗi da aka ce Abba zai dawo sai dai ya san zai ɗan shiga takura kaɗan. Miƙewa ya ce, to sake ni na ji Allah ya kashi lafiya. Sakin shi ta sanan ta hadira akan gadon ta fice da gudu. Girgiza kai ya ce, Nur ba kya girma wallahi. Sauka daga shi sai wani gajeren wando na bacci, toilet ya shiga sannan ya tari ruwan zafi. Sirka ya kafin ya wanka da sabulun shi masu ƙanshi.
Sai da ya gama wanka kafin ya shafa wa maman turare wanda maman shi na Maiduguri ta tura mishi. Turare ne mai kamshin gaske da ƙara ma towel da ƙaramin towel akan shi fito yana tsane kanshi gashin kanshi. Wurin haɗaɗɗen wardrobe ɗin shi ya nufa, buɗewa ya duba wurin manyan kayan sannan ya ɗauko wani shadda brown lafiyayye wanda ya sha zuban hannu irin na 'yan Maiduguri. Sai da ya je wani dressing mirror ɗin shi kafin ya shafa lotion mai haɗe da kulakca. Mataji ya ɗauka ya taje gashin kanshi, man gashi ya ɗauka ya shafa a hannun shi, shafawa ya akan gashin nashi ya fara sheƙi. Sajen da ke kwance a fuskar shi ya aje nan, kyawun shi na asalin Fulani ya fito. Wurin kayan ya je ya ɗauka tare da sawa a jikin shi, ya karɓi jikin shi ba wasa, sai dai ya yi tsaki a ran shi ya ce, "Yanzu zan takura." Hula ɗinkin ba mai sa akan sannan ya ɗauko wayar shi da makullin mota hannun shi yana kaɗawa. Fita ya nufi ɗakin Ammi. Amma na zaune akan sofa tana kwance kitson kanta. Gashin sai saka take son tsefe shi domin ta sha iska. Ganin shi sa ta tsaya da tsefar da take, ta ce, "Nabil, ina zuwa?" Sai da ya zo ya zauna a ƙasa ya ɗaura kanshi a cinyarta sannan ya ce, "Amina, zan je na ɗauki Daddy a airport ne, ya kira ni yanzu." Amma ta ce, "To masha Allah, sun shigo safe kenan." Ya ce, "Um." Hula kanshi ya cire mai da alamar ta shiga naka yasa ta ce, "To me kake jira? Ka je ka ɗauko shi mana." Shiru ya sannan ya ce, "Amma kin san Abba da takura, yanzu zai fara min faɗa babu gaira babu dalili, kuma ni bana son hayaniya wallahi." Shafa a kan shi ta ce, "Mahaifinka ba zai taɓa maka a faɗa ba, bare haka kawai ma ba tare da wani dalili ba, kuma idan ka yi haƙuri ai ba zai daɗe ba zai ƙara tafiya ko?" Gida kai alamar eh. Ta ce, "To tashi ka je ka ɗauko shi." Tashi sannan ya sa hular shi ya ce, "Sai na dawo." Ta ce, "A da lafiya." Fita ya nufi wurin parking, wata farar mota ya ɗauko ƙirar Benz, glass ɗin shi tinted ne. Wani ya mai gadi ya buɗe mishi gate ɗin, fita ya yau yana tuƙi a hankali. Kira Alƙur'ani daga bakin Sudais ya saka, abin mamaki bin surar Yusufa yake babu bata, har limshe ido yake da yadda karatun yake shiga jikin shi. Cikin nutsuwa ya iso airport ɗin da Abba yake parking ya sannan ya fito daga mota. Wayar shi ya ɗauka ya kira namba ɗin Abba a hankali ya ce, "Na iso, Abba." Abba ya ce, "Kai ne ka shigo yanzu?" Ya ce, "Eh Abba, ni ne." Cikin jin daɗi Abba ya ce, "To juya bayan ka ka gani." Juyawa ya gani Abba tsaye yana mishi murmushi, yasa ya ji wani irin daɗi a cikin zuciyar shi. Da sauri ya ƙarasa wurin shi ya rungume shi cikin jin daɗi. Abba yana dariya ya ce, "My son, kai ne ka ƙara girma haka?" Ya ce, "Abba, yadda nake fa haka nake har yanzu, kai ne ka ga na canza dai." Cikin tsokana Abba ya ce, "A'a, yanzu kam ka girma, saura aure." Rufe fuskar shi alamar kunya, murmushi kawai Abba ya ce, "Ya gida, ya sa ammanka?" Ya ce, "Suna lafiya." Bude Abba mota ya sai da ya shiga ya zauna kafin ya je ya janyo akwatin da Abba ya taho da shi. Boot ya buɗe sa akwatin a ciki sannan ya zagayo shiga motar. Zama ya ce, "Abba na, ka sha hanya, ya London?" Abba ya ce, "To London dai babu daɗi saboda babu ammanku a wurin." Dariya ya ce, "Abba kenan, Ammi kaɗai kai missing?" "A'a, har da ku, amma na fi na Fatima na." Murmushi Nabil ya ɗan da ya san halin Abba, idan soyayya ta tashi masu daga shiyar amma ba nauyin su suke ji ba. Anguwar suka shiga, shiru anguwar babu kowa. Ba ruwan kowa da kowa, za ka yi wata ma baka ga makwabcinka ba. Abanka da unguwar masu kuɗi, komai nasu daban ne. Manyan gine-gine ne suka wuce sannan suka iso babban ginin su. Su ma Abba ganin gidan nashi yasa ya ce, "Home is home." Nabil ya ce, "This is true Abba, ni ma idan na yi tafiya missing ɗin gida nake sosai." Mai gadi ne ya buɗe gate ɗin, tsayawa ya Abba ya sauke glass ya ce, "Barka dai baba." Baba mai gadi cikin murna ya ce, "Barka dai Alhaji. Yaushe a gari kuma?" Ya ce, "Yanzu sauka na." Cikin girmamawa suka gaisa, shi kuma Nabil hankalin shi ya mayar akan wayar da yake hannun shi. Sai suka gama kafin ya karasa da su wurin parking. Fitowa ya buɗe Abba motar, fita Abba ya sannan ya buɗe boot ya ciro akwatin. Shiga gida suka yi. Suna shiga wani kamshi ya bugo hancin su. Abba ya ce, "Mutanen Borno kenan, akwai son kamshi. Kaga bambanci tsakanin yan Borno da kuma wasu." Suna shiga cikin babban falon da yake ƙasa, amma ta ƙara saurin Abba. Ta sha wani leshi pink color wanda ya sha ɗinki mai kyawu, kwalliya ta mai kyawu ga ta fara. Dan kwali ta mishi ɗaurin gwaggwaro. Wani sarƙa ne a wuyanta siriri na gwal wanda yana shining da abin hannun shi da kuma zobe da ɗan kunne. Ƙamshi take kamar wata amarya. Da sauri ta zo ta rungume Abba cikin jin daɗi da kewa, shi ma ya rungume ta ƙamƙam. Nabil tsawaye a bakin falon yana kallon su. Idan ya ga iyayen shi a cikin wannan yanayi sai ya ji wani ya daɗi yana riskarsa. Nur ce ta fito da gudu hannunta riƙe da skirt ɗinta. Gajeren wando ne a jikinta. Jin murya Abba ya sa ta kasa tsayawa ta saka skirt ɗin ma. Rungume sai su duka tana murna ganin Abba ɗin. Abba ganin Nabil tsaye sa ya yi mishi alama da shi ma ya ƙaraso, ƙarasowa shi ma ya rungume su. Abba cikin jin daɗi ya ce, "Allah kada ya kawo abin da zai tarwatsa wannan jin daɗi da kuma farin cikin wannan family ɗin." A tare suka ce, "Amin." To sai da Abba ya wanka kafin suka haɗa dining, abincin alfarma aka dafa yau a gidan, irin su alkubus, sinasir, funkaso, coconut rice da coleslaw, sai adad abinci dai kala kala. Nur da Nabil suna facing juna, sai Abba da Amma suna facing juna su ma. Serve yourself suka yi, kowa abin da yake so shi ya ci. Sai suka gama kafin Abba ya kalli Nur ya ce, Umma na, je cikin jaka na ki ciro chocolate ko? Da sauri ta miƙe upstairs ta hau ta shige ɗakin Abba, ta je ta ciro wani ƙaton jakan chocolate. Sannan ta sako ƙasa tana dariya ta kawo Abba, ya ce, "Naki ne da yayanki." Buɗewa ta ciro wani ƙaton chocolate ta miƙa Nabil. Kallon ta da sexy eyes ɗin shi wanda yake rikita 'yan mata idan ya haɗa idanu da su. Ta ce, "Bare." Barewa ta yi, buɗe bakin shi alaman ta sa mishi, ɗaukan ƙato ta saka mishi a baki. Cikin harara ya ce, "Rage." Ragewa ta kafin ta sa a bakinta. Ba shi take har sai da ya shanye ɗaya kafin ya ce, "It's okay." Tattarewa ta yi sannan ta haura sama da shi. Ta san gobe idan ta je school za su ci daɗi ita da ƙawayenta. Abba bayan ta sako ya ce kowa ya zauna, za su yi magana. Zama suka, kowa mai da hankalin shi zuwa ga Abba. Gyaran murya ya ce, "Kamar kullum, duk da yau a gaje nake, amma hakan ba zai hana ni muku nasiha ba. Nabil, kullum nasiha da nake yi muku shine ku bi duniya a hankali. Kun ga duniya? To ba ta sabo da ɗan adam. Ko da ta saba da kai, to dole wata rana ta rabu da kai. Duk abin da za ku yi a rayuwa, kada ku shiga haƙƙin mutum. Shi haƙƙi babban abu ne. Sannan ku riƙa kama min mutunci na, domin kun sani bana son abin da zai taɓa shi. A rayuwa idan kana so mu yi tashin hankali kuma ka ɓata min rai, to ka taɓa mutunci na. Ku sani babu abin da nake karewa sama da mutunci na. Wallahi ba zan ɓoye muku ba. Da ka zubar min da mutunci gara ka kashe ni." Ɗago kai Nabil ya kalli Abba jin furucin da Abba ya ce, "Ƙwarai kuwa Nabil, da ɓata min mutunci gara a kashe ni. Mahaifiyarku ta sani, ku tambaye ta. Eh, ta san irin gwagwarmayar da na yi a rayuwa, ta san faɗi tashi da ni domin kare mutunci na. Saboda haka kuma ku taya ni riƙewa kuma ku riƙe na kanku. Shine iya magana da zan yi muku. Idan da mai magana to yi." Amma ce ta ce, "Tabbas ka faɗi gaskiya, domin mutunci madara ne, idan ya zube baya ɗebuwa. Sannan yadda mahaifinku yake da jama'a da kuma mutunci a idanun duniya, ya kamata ku taya shi riƙewa." Shiru suka ga baki ɗaya kafin Abba ya ce, "Na sallame ku." Tashi suka ce, "Mun gode." Nabil yana shiga ɗakin shi faɗa kan gadon shi, lumshe ido yayi. Ya san magana Abba gaskiya ne, sannan kullum Abba yana yi musu maganar mutunci. Haka ne yasa yake ƙoƙarin kare mutuncin. Washe gari ranar da Amal ta yi wa Fatima magana akan kada ta yi rayuwa irin ta Kande, ta fito da awara. Kamar kullum tana zaune a gefe, hankalinta ga baki ɗaya akan awarar. Ɗagowa ta ta hango Kande tana nufo ta kamar damisa. A firgice ta miƙe za ta gudu. Kande ta jawo hijabinta. Ta yi baya sannan ta ɗirka mata naushi a baki. Kafin Amal ta yi magana, Kande ta fara dukanta ta ko'ina. Mutane suka zo wurin suna raba su, da ƙyar aka janye Kande akan Amal. Sai haki take, Amal kuwa har jikinta yayi ja. Ga bakinta da yake jini, cikin kuka ta ce, "Mene miki?" Duka Kande ta niyyar ƙara kai mata, aka rirriƙe ta. Gana aka yi saka Amal ta ɗauko robar awararta ta bar wurin da gudu. Kande da murya ta ce, "Har zaki ce min karuwa ba? Wallahi sai na ji miki ciwo." Amal gida ta nufa, bakinta yana jini, tana kuka sosai. Da baba suka ci karo a hanya zai je masallaci, ganin ta yasa ya ce, "Mama na, me yasa miki haka? Waye da keke?" Cikin muryar kuka ta ce, "Kande ce ta yi min duka." Ran shi ya ɓaci sosai saboda Amal tun tana yarinya bata iya karɓawa kanta faɗa ba. Yara sun raina ta. Yace shi da kuma baki rama ba kika dawo gida haka nan? Sun kai da kai ta ya ce, "Amal, shi zaki koyi karɓa kanki yanci ne. Ina tsoron miki auren mai mata, domin zaki zo ki rasa ranki ne a wurin kishi. Ki addu'a Allah ya ja nisan kwana na, ko wataƙila addu'a na ya iya karɓuwa a kanki." Tunda ya fara magana bata ɗago kai ba, har ya gama bata ɗago kai ba. Sai jan hanci take wanda ya ja sosai, sai da ya gama kafin ya ce, "Ki shiga ki wanke bakinki." Sun ta shiga cikin gida, mama na zaune a bakin ƙofar ɗaki tana yanke farce. Jikinta sanye da wani riga da zani na atamfa. Ta ɗaure fuska sosai, da ganin ta kasan za ta yi mugunta. Jin salama Amal yasa ta ce, "Yau ya ƙare da wuri ne haka?" Amal cikin tsoro ta ce, "A'a." Arziki ta miƙe ta ce, "A'a kamar yaya?" Amal baya ta cikin tsoro ta ce, "Kande ce ta dake ni." "Uwar Kande ce ta dake ki, ba Kande ba." Amal shiru ta tana rarraba idanu. Kicin mama ta shiga ta ɗauko muciya ta nufo Amal. Gudu Amal ta za ta fita, ta ci karo da bango. Kanta ne ya bugu da jikin bango. Faɗuwa ce nan mama ta yi kanta ta zauna a ruwan cikinta. Muciya hannunta ta fara buga mata a jiki ko ta ina. Ihu Amal take tana neman taimakon mutane, babu wanda ya shigo. Sai da ta ji numfashinta yana shirin ɗaukewa kafin ta ture ta da ƙyar ta shiga ɗaki da gudu ta rufe ƙofa a kanta. Mama ta yi bugun duniya, Amal ta ƙi buɗewa, sai da ta gaji dan kanta kafin ta koma cikin gida tana tsinuwa da ashar. Kwanciya Amal ta cikin duhu gabaki ɗaya, ta ma kasa kuka don idanunta ya riga da ya bushe. Ba ta ma jin za ta iya kuka a wannan halin. Sallama baba ta jiyo a gida, a hankali ta buɗe ƙofar ta nufi wurin shi da gudu ta riƙe shi. Ganin ta a firgice sa shi cewa, "Inna lillahi, me ya faru?" Shiru ta mama ta ce, "Ni ce na dake ta." Cikin fushi ya ce, "Me ta miki?" Ta ce, "Ka tambaye ta ita ɗin, ai tana da baki ko?" Ran shaɓace ya hau mama da masifa, sai da ya sissile ta tas kafin ya riƙo hannun Amal suka shiga ɗakin shi. Zama ta akan tabarma tana fuskantar shi. Cikin tausayin yarinya ya ce, "Amal." Kallon shi ta yi, ya ga idanunta ya kumbura, ya ce, "Ki haƙuri da wannan rayuwa, amma zan nema miki sauƙi. Zan yi iya bakin ƙoƙari na a matsayina na mahaifinki. A Akwai yaron abokina Alhaji Yusuf, kin san shi ma ai, wannan yaron Hafiz mai hankalin nan. To ya zo min da magana yana son ki, ni kuma na ga yadda ya mutunta ni, yasa na ce na bashi izini ya zo wurin ki. Idan kin amince, zan ɗaura muku aure nan ba da jimawa ba. Ina roƙon alfarma a wurin ki, kada ki ce bai yi miki ba. Saboda yaron yana da nutsuwa, lokacin sallah baya wuce shi. Ranar za mu tsaya, sai ku biyo mu a cikin shiri na gaba. Bismillahir Rahmanir Rahim.
Jama'a, albishirinku, ina masu amfani da yanar gizo? To ga application na sayan data mai sauƙi, Kankana D Data. Ga sauƙin amfani, ga sauƙin farashi, da kuma samar da ingantacciyar data mai ƙarfin gaske. Kankana D Data application ya sha daban da saura, domin ko suna sai da 1 gigabyte data akan kuɗi ₦225 kacal. Me kuke jira ne? Kawai ku shiga Play Store domin ku sauke manhajar Kankana D Data, inda za ku riƙa sayan data mai sauƙi da aminci. Kankana D Data, ga sauƙi ga inganci. Domin kulla alakar kasuwanci, za ku iya tuntuɓar manajojin kamfanin Kankana D Data akan lambar waya kamar haka: 08167927088. Kankana D Data, sai mun ji ku da alkhairi.